Obasanjo, alhamdulillah, dan Najeriya kowa ya ji daɗi da musulmi da Kiristan. Saboda Obasanjo bai nuna ƙabilanci ba. Saboda Obasanjo ya gudanar da mulkin shi lamin lafiya, ya sauka lamin lafiya a soja. Kuma ya zo ya karɓi mulki a farar hula. An taɓa wani fada a Plateau Jos. Wani gwamna ya zo ya tashi zai magana, ya falle shi da mari. Ya cire shi daga gwamna. Bayan nan ya ɗauko ɗan wani soja daga Lokoja ya sa shi acting gwamna. Kana ji? Saboda shi mai son zaman lafiyar Najeriya, ba irin wannan su shugabannin nan masu rantsuwa ba na kafara ya kama su. Ka duba Stadium Barracks, Obasanjo ne gina shi, Allah ne gina shi, sanadin Obasanjo ne. Ka duba gadojin nan, zamanin Nasiru El-Rufai a gwamnatin shi aka gina. Amma gwamnatin wannan mutanen haidai za a yi kaza kama abun kamar jifan gafiyan bedu.
To, mulkin Obasanjo gaskiya an ji daɗi sosai. Saboda wasu abubuwan gaskiya ba kamar yanzu ba. Ana samun gudunmawa sosai sosai daidai bakin gwargwado. Dan me bi zan maka iya maka magana kamar akan fetur. Lokacin Obasanjo gaskiya fayin ₦100 zaka sai shi. Har ₦75 an sai da shi. Amma yanzu canjin life gashi muna cikin wani hali, yanzu fetur ya kai kwata ana cira ₦800, fayin 400. Before saboda yanayin canji za ka samu ko ba ka ba. Amma gaskiya mulkin Obasanjo, alhamdulillah, masha Allah. Mun ji daɗi sosai sosai. So ɓangaren abinci kamar shinkafa, for instance, ana sayar ta 500 kwano ɗaya, amma yanzu gashi ta kai 25. Haka is too much.
Eh, domin Allah mulkin Obasanjo na sa yan abubuwa da yawa kuma na adalci sosai domin Allah. Eh, lokacin mulkin Obasanjo, tsakanin da Allah, babba da yaro, kada Allah kowa babu wanda zai ce ya yi ya zan ko wani rashin abin ɓadawa ko ya rasa, ko kuma ka ga wani yaro a gidansa ya ce shi har ya san wahalar gida. Wannan lokacin babu. Tafiya in za ka yi ta, in za ka taho daga arewa ka hayo mota, ko ka ce Kano za ka zo ko nan Abuja. Kai, domin Allah, lokacin ma da muna zawa Abuja, wallahi daga wajenmu a nan wajen muka hau mota 200 sai an kama daidai. Daga daidai ₦100 muke ba da a kama nan Utako. Domin Allah, kuma tun tuwo a nan gurin iya ₦10 10 muke zama a nan garin. Fiye wata ₦5 5 domin Allah duk lokutan wannan ka gani. Amma yanzu lokaci ne gashi Allah ya kawo mu. Abin da sani bacin mai ko wasu abubuwa. A'a, to ai wannan magana ce ake tabbasa kamar jin daɗi haka na ɗan adam zamantakewar rayuwa. In ka sha wahala ka san ka sha wahala, in ka ji daɗi kuma ka san ka ji daɗi. Domin Allah mu a lokacin mu duk wani yaro da zai ci ya san wahalar gida, ƙarya yake.
Abubuwan na sani game da mulkin Obasanjo suna da yawa. Saboda lokacin mulkin Obasanjo gaskiya akwai sauƙin rayuwa. Na farko a mulkin sa, kaga a lokacin da zaka iya a talaka ma karanci ma abincin ₦100 in ka ci har zaka rage. To kaga kuma yanzu gaskiya halin da ake ciki yanzu na rayuwa. Yanzu ni gaskiya a taƙaice dai yanzu abincin 1000 ma ba zai ishe ni ba. Ko ba magana gaskiya ba, in dai dan ci dan ƙoshi. Kuma kaga lokacin mulkin sa gaskiya kaga mai za a yanzu a halin da ake cikin lokacin mulkin shi, daga nan Abuja zuwa Sokoto ma, zuwa Kano ma, zuwa Sokoto dai ake ni dan Sokoto State ne, ka gani 2,500 ma za a kai ka Sokoto. Amma gaskiya yanzu a halin yanzu in zan je Sokoto dole sai na riƙe ₦15,000 in dai zan hau ƙaramin mota. To ka gani a lokacin ma motar ma gwamnati ma zuwa Sokoto ma bai fi ka ba 1,300 a kai ka ba. Amma yanzu motar gwamnati ma in da ka je daga Jabi Gareji zuwa Sokoto sai ka biya ₦13,000. Ka kalubalen da muke ciki kenan. Na farko kuma gaskiya, na biyu kuma muna cikin matsalar tsaro. Dan kaga a yanki na Sokoto gaskiya, Zamfara, Katsina, muna cikin mummunan yanayi wanda in a wancan zamani ne gaskiya ba za a iya irin wa'annan abubuwan ba.
Ni Bulama Maina, abin da na sani a mulkin Obasanjo. Obasanjo an zaɓe shi ne a 19 2009 ko?
1999 ba?
1999 aka zaɓe shi ya ci. To lokacin shi kenan sai ya doka mataimaki Atiku, Alhaji Atiku Abubakar, Turakin Adamawa. Yawa Abubuwan tabbas ya yi mulki. Abin da na tuna shikenan, na biyun sai aka kawo El Rufai. El Rufai a garin nan ya yi gyare-gyare na Rusau da sauransu. Shikenan, daga nan sai kuma mulkin ya zo ya canja. To ba a wani lokacin ba mu taba gani wani ƙalubale ba kamar yadda yanzu ministan Abuja Wike ya doka haka.
Obasanjo, farko dai talaka ya samu walwala saboda akwai abubuwan yi, ayyukan yi. Domin a farko wajibi ne ita gwamnati in dai ta adalci ne, in ta zo ta ƙirƙiri ayyuka. To a wancan lokacin gaskiya akwai ayyukan yi, sannan kuma talaka ya samu walwala saboda wannan abin yi ne. Lebura zai fita neman aiki, zai samu aiki a gurguje. Ka gani, ɗan kasuwa yana fitowa zai saida. Yawa, na farko dai fetur yana samuwa arha, sannan kuma akwai maganar tsaro. A misali, wani bawan Allah nan ya yi maganar saboda tsaron da aka samu a Plateau, ba zan manta ba, an samu crisis wanda shi kansa Obasanjo ya yi takekeniya har Jos saboda tsaro, samun tsaron ya kada hannunsa ma ya mari gwamna. Yawa, to kaga wannan yana nuna mana Obasanjo ya taka rawan gani.
A gaskiya lokacin mulkin Obasanjo abubuwa ba su ƙazanta sosai kamar yanzu ɗin nan ba da ake fama da ainihin matsaloli waɗanda suka yafi matsaloli na rashin tsaro da sauransu. In misali, shi kan a lokacin wato an ɗan samu matsaloli ne, ba zai wuce na ɗan ƙabilanci can da can ba. Kuma a lokacin Obasanjo mu mun ga wata rawa da ita ka yawan rigingimu da ake yin sa a Jos da sauransu. Ije ma kwaɓa gwamna ya ba da ya mamare shi. To don haka gaskiya a lokacin sa kan da irin wa'annan masu mulkin muke samu a yanzu, to gaskiya da abubuwa ba su taɓarɓare haka ba. To don haka lokacin Obasanjo gaskiya jama'a ta taka rawa ƙwarai da gaske, sai dai Allah ya saka masa da alheri. Akwai walwala sosai, don wato don tsaro ne ma ya ɗan fara shi ma daga bayan ƙarshe shine ma kafin abin ya rikirkice ya zama haka. Gaskiya mutane sun wala kuma an samu alheri game da duk harkokin da ake yi. Gaskiya a lokacin Obasanjo ba laifi.
Lokacin mulkin Obasanjo gaskiya alhamdulillah mun ji daɗi sosai da sosai. Saboda a lokacin mulkin Obasanjo muka fara sanin ma kwanciyar hankali da jin daɗi da rayuwa. A lokacin matasa suna hawan mashina sabbi. A lokacin ma mulkin Obasanjo muka san sabon mashin jancan da manya-manyan motoci na alfarma, mutane na hawa su shiga inda suke so, kuma dukka inda suka je ba su da wata matsala a rayuwarsu, hankalinsu kwance. A lokacin Obasanjo muka san waya wannan wadda muke ɗan yin magana da ita. Don haka gaskiya mulkin Obasanjo, don yanzu zaman da ake yanzu, da za a ce mutanen Najeriya a ba da naira 10,000 10,000 ga kowa ya ba da naira 10,000 10,000. Lokacin mulkin Obasanjo zaman lafiya da kwanciyar hankalin da ke akwai wannan lokacin zai dawo yanzu a ba da 10,000 10,000. Wallahi har yaron da ke ciki ba a haife shi ba zai ɗauki wannan kuɗin ya ba da. Saboda yanzu wannan zaman lafiyan ya kubce mu gaba ɗaya, babu shi. Sai dai kawai fatan Allah Ta'ala ya maido mana da zaman lafiyar mu. Abin da muke fata kenan insha Allah.